Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna. Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna. Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna. Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna. Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka.
Assalamu alaikum, 'yan mata, ya ne? Da Allah Hajiya, yanayin shiganki da kuma yanayin da kike mu'amala da mutane ya sa na ji ala zuciya na ya aminta da ke. Duk lokacin da na ganki, duk lokacin da na ganki nakan ji in zo in tinkare ki da maganar so, but amma kikan min kwarjini. Yau kuma na samu dama, Allah sa damar in yi amfani da ita ki kuma aminta. Hakan ne yasa na ce zan zo in miƙa ƙoƙon barana a gare ki, in ba za ki damu ba Hajiya, ina son ki ne.
Ƙarshen ƙauna.
Ni fa na ga wani gaye a makarantar nan ba, amma daga ganin sa bako ne.
Wannan gayen bako ne.
Allah.
Yana ta biye ma wannan yarinya yar yanga da jiji da kan. Abokanansa suna faɗa masa gaskiya cewa ya daina biye mata, ba za ta saurare shi ba.
Ai kaɗan daga cikin wannan aikin yarinyar nan kenan.
Abinda su ma suke faɗa masa kenan.
To, zai gani wa kansa ai.
Ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa.
Muktar, ni fa labarin ni fa Haidar yana bani mamaki.
Kaman ya abokina, ban gane al'amarin ka ba.
Kwana biyu gaba ɗaya ya canza min ne wallahi.
Kana ba kanka wahala.
Kamar yaya?
Shi fa ka san Haidar mutum ne mai zurfin ciki a rayuwarsa. Kuma gashi ya saka ne kansa a neman abun da ba zai samu ba.
Haidar wai ya sa kansa abin da ba zai samu ba. Kai yanzu kana ga akwai abin da Haidar zai nema ba zai samu ba?
So.
So da wace yarinyar kenan? Waye ce yar waye a garin nan?
Gaskiya ni ma na yi ƙoƙari in tare ta domin na ga fuskanta in gane cewa yar waye ce.
To amma shi To shi ya sa kansa a damuwa ya kasance kuma ni bai faɗa min ba.
ban san labarin. To gaskiya ka san Haidar, na riga na faɗa maka daman mutum ne mai zurfin ciki, ka yi considering da wannan
Zurfin ciki kamar yaya? Wani irin zurfin ciki yake da shi? Wani irin zurfin ciki kake gaya min yanzu ana? Kana ginta yadda ni.
Ka fahimci abin da nake faɗa maka.
To me za ka faɗa mini?
Ka fahimta ne.
To kamar yaya? Shine nake so ka fahimtar da ni, ka ce yaya zurfin ciki, zurfin ciki akan waye?
Haidar ya saka kansa a halin da yanzu bai san yadda zai iya cire kansa ba.
To kuma ban ga damuwa da tare shi ba, daidai da ke kwana biyu ne ko ban gane masa sannan nake.
Please, ka gane abin da nake nufi.
Ai ba zan fahimce ka ba ne ba, saboda Haidar abokina ne, ko ka gane, a koyaushe ko da a cikin
Damuwan soyayya ya saka a ransa fa.
To, wace yarinya Ne?
Damuwan soyayya wasa ne.
Yar waye a garin nan? Yar ina ne? Yar waye?
Wannan ba tambayan da ya kamata ka mun ba ne.
To ai ka ce yana da zurfin ciki, ko ka dole ne in tambaye akan
Abokin ka ya kamata ka bincika. To abin da ya sa na ce maka ba zai samu abin da ya sa a gaba ba. Saboda ya sa kansa a wahala.
To wahala shi wani irin wahala ne wanda ni zai iya ɓoye min ina matsayin kuma muna tare da shi, wanda za a ce ni ban sani ba sai amma ni wanda.
Na fi ka sani ma.
To a duk da hakan dai, amma ka dan zauna mutum ko na sati ne, ina ganin misali a za ka fahimce shi, mutum nan mun jima da shi muna rayuwa tun da can ba. Kuma amma gaba
Eh, ƙarshen ƙauna rayuwa na sauyawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna.
Ƙawata, in tambaye ki mana.
Mene tsakaninku da Haidar yake ta bibiyar rayuwanki?
Wai shi ɗan wahala sona yake yi fa.
Ƙawata, To ki so shi mana, me aibin shi?
Na jin ki. Aikin sauko da girgiza kurna ta fi magarya. Jiya da na hau WhatsApp na ga mutumin ki. Na rantse, kin san me ya ce mu? Ki bari kawai ki kan zaki ji labari. Na rantse da ki ji labari.
Ya fi dacewa duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai.
Assalamu alaikum.
Ƙauna.
Haba Nabila, haba Nabila, ki tausaya ma rayuwa na mana. How many times ina binki a cikin makarantar nan? Ina binki da so ne fa, shi fa masoyi ba maƙiyi ba ne. But ina tunanin kina fahimta. Ki bani da Allah aron lokaci. Da Allah ki tsaya ki saurare ni man Nabila. Na lura da ke Nabila. Duk makarantar nan babu wanda kike saurara. Dan Allah ki haƙuri. Ki bani dama. Ki bani wannan time ɗin naki. Nabila, in dai har da hali. So shi masoyi ba maƙiyi ba ne Nabila. Kin sani ai.
Dan Allah ka yi haƙuri, na gaya maka ba na son ka, dan Allah ka yi haƙuri. Ƙawata, tashi mu tafi.
Yanzu haka za ku ne?
Ƙarshen ƙauna yawa, so mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna.
Haba baby na, amma kin san yadda nake ji da ke a cikin zuciya na kuwa?
Gaskiya abokina kai dace.
Allah, har ka sa na ji wani irin zumi.
Allah ba irin wancan ba irin Wancan dan wahalan ba.
Ai na faɗa ma akan wannan yarinyan ba abun da baran iya ba.
Yarinya kyakkyawa.
Allah ko ba abun da baran iya.
Sele, ka zama wani sele.
Caɓ ne. Idan har ƙawata bata karɓi soyayyan Haidar ba, zan yi yadda zan yi in raba ta da shi. Barin tashi in je inda take.
Ƙarshen ƙauna, rayuwa na sauyawa.
Haba Nabila, haba Nabila, ki taimaki rayuwa na man Nabila. Da soyayya nake bin ki fa Nabila, ba ƙiyayya ba. Haba Nabila, dan Allah ki agaza ma rayuwa na Nabila. Duk cikin makarantar nan babu wanda baya zagi na akan ki Nabila.
In dai kuka ne ma yanzu ka fara, tunda na gaya maka bana soyayya, soyayya dole ne da kai?
Da soyayya nake son ki fa Nabila. Da soyayya nake son ki fa, ba da ƙiyayya ba. Haba Nabila, duk cikin makarantar nan babu wanda baya zagi na akan ki. Wai na zo na biye miki kaza kaza kaza, ke kuma baki sauraron Nabila. What is this?
Dan Allah ka yi haƙuri. In dai kuka ne ma yanzu ka fara yi, tunda dai soyayya ba a yin ta a dole ko?
Ƙarshen ƙauna.
Alhaji, Alhaji, na wuni.
Lafiya.
Ka tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Wani gaye a makaranta ya takura Nabila, ya hana ta karatu sakat, Alhaji.
A makarantan?
Yanzu yanzu ma na baro su.
To wannan magana da ka faɗa man, na ji daɗin wannan zance da ka kawo mini.
To Alhaji.
Kana ji, don haka na baka kyautar naira 500,000.
Na gode Alhaji.
Kuma don wa'ansu 'yan bukatunka, insha Allah zan ɗauki mata ɗawainiya.
Na gode Alhaji. Na gode.
To yanzu ni Nabila ya ce ma haka? Eh, salamu alaikum. Hello. Officer, ka zo gidana yanzu yanzu, ta samu. Ka zo da wuri, ina gida za ka same ni. Eh, yawa, to shikenan, ina jiran ka fa, ka hanzarta. Shikenan.
Ƙarshen ƙauna, rayuwa na sauyawa. So mai son ka shi ne ya fi dacewa. Duk wuya komai rintsi ne da ke sai dai gawa. Eh, ƙarshen ƙauna, rayuwa na
Ka gane ba, idan mun je kar ka ji tsoron komai, ka gwada mishi.
Na
shi kawai za mu shiga makarantar nan. Eh.
Ai na ga ma yallaɓai ya birkita makarantar nan gaba ɗaya, ko ina ka je sai ka ji labari. Ya hana yarinyar nan sakat, wallahi Allah nake gaya ma.
To muna zuwa, kar ka ji tsoron komai, ka gwada mishi.
Ai fitinanne ne dan Allah.
Gwada min kawai.
Ai Kawai sai dai mu gode Allah da ya sa za a kama wannan bawan Allah.
Ka gane, ka nuna min shi, kar ka ji tsoron komai, dan na ji an ce ya takura wa yarinyan sosai, ka gane?
Ina Haidar.
Eh.
Tab, zan nuna ma shi fitinanne ne, ya fitine mu a makarantar nan duka. Daga ya ga yarinyar nan zai hana ta sakat, wallahi ina gaya ma.
To daga yanzu insha Allah ya ƙare, ka gwada min shi.
Guys.
Haidar, Haidar, Haidar. Kaga Romeo.
Ya school ne.
Romeo baban soyayya.
Bar yarinya ba.
Allah abokina.
Guys.
Ni ma gayan nan mamaki. Ya biya na ce ma wata yarinya ba son shi take.
Assalamu alaikum.
Allah.
Ni kan duk makarantar
Da fatan dai baka ji ni ba.
Kai, mu da muka je har abun da muka ransa baby kuma har sai ka ga mana.
Abokina, to ka rabu da ita ma.
Kai da Allah ba, ai wallahi insha Allah ina ba ku mamaki a cikin.
Ta tabbata lillahi.
A dakata mana, officer.
Ba gashi ba.
Me nai?
Labarin kai ne kake takura wa Nabila a makarantar nan ko?
Eh.
Wuce mu je.
To yanzu haka za a yi?
Wuce mu je na ce.
Faɗa masa ba.